Wannan sura ce da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya rantse akan tana garkuwa ce akan talauci, sannan duk wanda ya riƙe ta damuwa ba za ta riske shi ba, ba shi da maganin magance wannan damuwa, sannan ba shi ba ƙunci. Wannan sura ka karanta ta a ranar Juma'a ƙafa 5, ka zauna ka naɗa ƙafa ka jira albishir bi iznillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwab al-khair wat taysir wa taghliqu anna abwab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwarmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan babban sirri mai matuƙar girma akan samun buɗi da arziki. Samun buɗi da arziki. Wannan sirri a yanzun nan na samu wannan sirri, wanda ya bani wannan sirri, na kawo sirrika mujarrabai a wannan channel ta hannun wanda ya bani wannan sirri. Sannan wannan sirri da aka bani yau ba a taɓa rantse min ba akan sirri irin wannan, sai da ya rantse sau uku, sai da ya rantsuwa sau 5 akan wannan sirri, sannan ya haɗa da insha Allahu akan duk wanda ya riƙe su wannan sirri sai ya ga canji, ba 100% ba, 1 million percent. To gaskiya wannan sirri ne na ga kuma yau ake fara sirrin yau da daddare, na ga ya kamata in share wannan sirri tare da ku a yau, saboda yanzu ina ji ko awa ɗaya wannan sirri ko minti 30 bai yi da shigowa hannuna ba, na ga ya kamata in kawo muku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su amfana. Wannan sirri sirri ne na suratul waqi'a, iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, wanda dukanmu dai mun san tasirin wannan sura akan arziki, akan neman arziki. Wannan sura ta yi fice akan duk jalabi, ta yi fice matuƙa inda suratul waqi'a ne. Wato tana da asirarai masu girman gaske daban-daban, masu ƙarfin gaske akan sirri na samun arziki, jalabi na ban mamaki. To gaskiya kamar yadda na faɗa, ba a taɓa ban sirri wanda ana mun bayanin sirrin na ji ne ga duk jikina sai da ya ɗauka, saboda yadda aka yi min bayanin sirrin. Sannan wanda ya bayar shi a karan kanshi mujarrabi ne, ya jarraba sirrin. Sannan wato kar da in ta cika ku da baki akan ko surutu akan wannan, wato a dai riƙe wannan sirri da muhimmanci. Don gaskiya wanda ya bani sirrin gaskiya bai taɓa kawo min sirri wanda na wasa ba. Sannan na kakkawo sirrika gaskiya masu ƙarfi da yawa wanda ta hannun shi ya zo wannan sirri. To gaskiya a riƙe wannan sirri, shi yasa ban yi sirrin ba, sannan bai daɗe da shigowa hannuna ba, na ce da ya kamata a kawo ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk wanda ya yi wannan sirri an tabbatar da insha Allahu Zai ga canji canji a rayuwar shi, in dai akan arziki ne, sannan kuma da garkuwa a wajen talauci, sannan buƙata insha Allahu duk wanda ya riƙe wannan sirri, buƙata ta zo baka da abin biyanta insha Allahu, in dai ka riƙe wannan sirri kaman ba zai yiwu ba, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan koyaushe dai mutum ya zama yana daga cikakken yaƙini, ya zama yana da cikakken yaƙini akan duk abin da mutum yake yi. To yadda wannan fa'ida yake, iza waqa'atul waqi'a ake karantawa a daren Juma'a, yau kenan, yau Alhamis, yau da daddare mutum ya tashi sulusul akira, mutum da ya tashi kamar ƙarfe 3, bayan ya tashi cikin dare ƙarfe 3 dare, sai karanta suratul waqi'a kafa 5. Iza waqa'atul waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, farkon ta zuwa ƙarshe kafa 5. To bayan an karanta wannan, sannan ana yi ne a duk wata sau 7 wannan sirri. A duk wata ana yi sau 7. Mutum zai karanta iza waqa'atul waqi'a kafa 5. Bayan ya gama sai karanta wannan addu'a. Addu'an ita ce kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma in kana rizqi fi sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana qariban fa yassirhu, wa in kana qalilan fa kaththirhu, wa in kana kathiran fa kallidhu, wa in kana haraman fa halilhu, wa in kana halalan fadayyibhu, wa barik li fihi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali. To bayan mutum ya karanta suratul waqi'a kafa 7, sai ya biya wannan addu'a. Amma kamar yadda na faɗa, duk wata ake yi so 7. In mutum ya fara, ana farawa kuma daren Juma'a ne. Duk wata in ta shigo, in za ka yi satin farko ne, na biyu, na uku, na huɗu, to ana dai fara ta daren Juma'a da daddare. Kamar yadda na faɗa, ƙarfe 3 dare mutum ya tashi ya yi alula, ya mai fita al'amal na shi, karanta izawatul waqa'atul waqi'a kafa 5, wannan addu'a kafa 1, sannan sai ya ci gaba har sai ya yi kwana 7, daga daren Juma'a zuwa kwana 7. To amma daren ƙarshe na 7 ɗin, iza waqa'atul waqi'an mutum zai karanta ne kafa 6 ba kafa 5 ba. A na ƙarshe mutum ya yi daren farko 2, 3, 4, 5, 6, a na 7 maimakon ya karanta kafa 5, ana karanta iza waqa'atul waqi'an kafa 6 ne, sannan sai a karanta wannan addu'a. To duk wanda ya riƙe wannan sirri, ina so ku da kanku ku zo ku yi bayani, ba ni in yi bayanin ku ji ba. To wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah.